Ina jin baƙin cikin wannan abun, wallahi ina ji. Kai, ba wai hatta ɓangaren 'yan Arab wanda suke Larabci, ina jin baƙin cikin in ga ɗalibi a jami'a wai yana bibiya wai an yi kuskuren Larabci. Kai tur da kai, me amfanin wanda ni yanzu misali ina koyawa a jami'a ko ina koya a jami'a, amma ni ban damu ba dan nayi magana nayi kuskure, na saba ma ka'idojin nahawu. Kai da ka damu can ta mace maka. Abin da ni na damu da shi shine abin da nake faɗi, ka gane ko baka gane ba, ka fahimta ko baka ba. Domin wallahi tallahi Larabci ba yaren uwata bane, ba na ubana bane. Ubana bai iya ba, uwata bata iya ba, ni ma ƙoƙari ne na koya. Kenan in na faɗi aka gane, taɓa mana ya kamata a jinjina mana ko yi mana dariya ya kamata a jinjinawa ya kamata. Shi yasa su masu abun in ka je wajen su, duk yanda ka taɓo, in dai sun gane za su girgiza kai kuma za su jinjina ma, saboda sun san kayi ƙoƙari. Yanzu mutum ya yi ta koyan horon shi har ya kai ko jakin fari aka kawo sai sun yi magana da shi, saboda ya iya horon shi. Ko jakin fari aka kawo za su tattauna sosai bakin gwalgwado. Kuma wai yanzu dariya ake mashi cikin 'yan uwan shi a saboda ana ganin wai kuskure yake yi. Wannan wani irin lalacewa ne. To wannan shine abin da aka bar mu da shi.